Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Usman ya ci gaba da mamaki yana cewa lallai na yarda babu wanda ya san ta rubuta wannan saƙon. To shawaran da zan baka a nan shine mu ma mu kama bakinmu mai shiru, kar mu gaya wa kowa sai in ita ta furta da bakinta. Ya ci gaba da lallashinsa yana ba shi haƙuri, da ƙyar ya samu ya lallashe shi. Sa'an nan ya masa sallama ya tafi gida cike da mamakin abin da Kalisa ta yi masa. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Kalisa tsaye a falo tana waya, jefi-jefi ta kan leƙa gidansu domin kar wani ya shigo ya ganta tana waya. Domin babu yadda momi bata yi ba akan ta shirya ta je ta gaishe da yayanta Nazim, ta ce Allah ya kashe ta ba za ta je ba, domin ita ma ba ta jin daɗi. Amma idan ta sha magani kan ya faɗa mata za ta je ta duba shi. Yanzu kuma ta dawo ta tsince ta tana waya, ai abin akwai ban mamaki. Can kuma na ce to ma ni ina ruwana da ciwon sa, ai ba ni na saka masa ba, da za a ce sai na je na gaishe shi. Babu yadda momi bata yi da ni ba akan in je in duba shi. Na ce mata ina ba za ni je ba, ni ma ba na jin daɗi, amma zuwa anjima idan kan nawa ya daina min ciwo za ni in duba shi. Momi ta yi mamakin yadda na nuna sanda aka ce ya Nazim na kwance a gadon asibiti bai da lafiya, kwata-kwata ban nuna na damu ba. Har ta fara shiga kwankwanto, amma don tana sauri sai bata yi min magana ba ta fita ta tafi. Amma a mota tana ta tunanin me ke faruwa tsakanina da ya Nazim, ta rasa gano bakin zaren. Suna mota suna tafiya, Dad ya dube ta ya ce momi, ni fa ban ga Ummi a asibiti ba, gashi kowa ya zo amma ban ganta ba, in ce ko lafiya? Momi ta ce ka bari kawai, ta ce min kanta ne ke mata ciwo, amma idan ta sha magani an jima za ta taho, kuma gashi ban ganta ba, wataƙila kan nata bai sake ta ba ne, sai gobe in Allah ya kai mu za ta zo ta duba shi. Dad ya ce asha, Allah ya sauwaƙe, amma kina ganin yaron nan ba wani abin ya dame shi ba, ji yadda lokaci ɗaya ya zube kamar ba shi ba. Momi ta ce wallahi ni ma abin na damuna, ina ta tunani tun ɗazun. Sai dai kawai a dinga lallashinsa, ka san yara abu kaɗan za su sa shi a zuciya ya dinga damunsu. Sai dai a bi shi a hankali, wataƙila zai faɗa matsalarsa. Dad ya ƙara cewa kin san ko gashi likita ya ce idan bai daina tunani ba zuciyarsa na gab da bugawa. Momi ta dafe ƙirjinta ta ce subhanallahi, lallai sai a dinga kulawa da shi sosai. Allah dai ya kyauta ya kuma ba shi lafiya. Daidai lokacin mai gadi ya shiga buɗe musu gate ɗin gida, suka shigo ciki. Jin ƙarar motarsu da na yi ya sa na ruga da gudu ɗakina, na ƙudindine a kan gado ina ta nishin ƙarya. Momi da daɗi suka shigo suna min sannu. Ni kam na ɗauka idan suka dawo rufe ni da duka kawai za su yi, amma sai na ga saɓanin haka. Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi a raina ina tunanin wato Nazim bai faɗa musu abin da yake faruwa ba kenan. Lallai kam ni ma da wuya in iya buɗe bakina in furta wannan maganan, domin na san sai sun kusan tsire ni a cikin gidan nan, musamman mamomi da take tsananin son shi, ba ta da wani buri wanda ya wuce daga ranar bikina da ya Nazim. To ni kuwa a cikin raina na riga na ƙudurta gara in ga ranar mutuwata, domin ni a yanzu na tsane shi ba kuma zan iya auren shi ba. Idan ko aka hana ni auren Umar, to gara in zuba mu kaina guba in ci in mutu, zai fiye min sauƙi. Yadda na tsani mutuwata, haka na tsani yaya Nazim. Haka nan nake ta saƙawa da kwancewa Da ƙyar na samu bacci ya awon gaba da ni. Washe gari da safe, Momi ta gaba ni da niyyar zuwa in gaida yayan Nazim. Ta sa ni gaba da faɗa, tana ta yi min nasiha. Sannan na shirya na ce mata to bari in je, amma ina fita kai tsaye gidan su Hanifa na wuce. Na tadda Usman yana falo suna hira. Gabana ya faɗi ras domin na san ya Nazim ya faɗa masa komai, ko bai gaya wa kowa ba ya gaya wa Usman. Muka gaisa faran-faran kamar yadda muka saba, bai canza min fuska ba, har yana tsokana ta da cewar amarya, ni kuma na ci gaba da yi masa yaƙen dole. Sannan ya tashi ya fita ya bar mu, muka ci gaba da hiranmu. Ina son in gaya ma Hanifa abin da yake damuna, amma na kasa jin yadda take ta kururuta ranar bikina da irin abubuwan da suka shirya za su yi. Ni dai shiru kawai ne mata, ina ta yi mata yaƙe, ban gaya mata ƙudurina ba, sai yamma na dawo gida. Tun jiyan da na aika ma da ya Nazim wannan saƙon, na zaci zai turo iyayensa su karɓi kayan aurensa a gidanmu, amma shiru kake ji, gashi lokaci na ta ƙurewa, an shiga watan bikina. Momi kam sai shirye-shiryen biki suke yi, ga baki ɗaya an canza kujerun gidanmu, kai komai ma na gidan an canza shi. Shirye-shiryen biki kawai suke yi, har an fara sanarwa, domin tun ana sauran wata ɗaya daidai aka yi min ɗinke-ɗinken bikina wanda zan sa. Kayan lefena kuwa an kawo, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sanarwa kuwa an fara shi a gidan talbijin da gidan rediyo. Ga Umar da ya dame ni da masifa har ya yi fushi da ni ya ƙyale ni. A cewarsa yaudararsa kawai nake yi, tun da gashi har an fara sanar da bikina a gidan rediyo, amma na kasa yin komai a kai. Shi kam gara ya haƙura da ni tun da ba na son sa, yaudararsa kawai nake yi. Don haka ma ya yi fushi ya ƙyale ni, hankalina kuwa ya yi matuƙar tashi. Ni ma kaina na fara tsorata da al'amarin, don su shirye-shiryensu kawai suke yi. Momi har ta fara kawo min tarkacen magunguna tana gaya min yadda zan yi da su. Ni dai jinta kawai nake yi, tana gama gaya min sai in tarkata su in ijiye su a gefe. Ni ba su suke gabana ba. Ganin yadda ya Nazim ba ya da niyyar turowa a zuwa amshi kayan bikinsa da ya turo, na yanke shawarar in kira sa a waya mu haɗu a makarantarmu. Hakan kuwa aka yi. Na ce masa ina so in yi ganawan sirri da shi, amma mu haɗu a makarantarmu. Da hanzari ya ce mun to, na bashi lokacin da za mu haɗu. Ina isa gurin na iske shi zaune, na fito daga mota na, sa'an nan na durƙusa a gabansa ina masa magiya ya je ya karɓi kayan aurensa, don Allah ya taimake ni, yanzu ba na ƙaunarsa, ba kuma zan iya zaman aure da shi ba. Ya shiru yana kallo na, ransa na masa suya, wai yau Kalisat ɗinsa ne take ce masa ba ta son sa, ba ta ƙaunarsa. Mata kenan. Zuwa can yayi ƙarfin hali ya ce, ni kam Kalisat na rasa me ke damunki, ban san abin da yake damunki ba, kika tsane ni haka. Don Allah ki gaya min me nai miki. Ya kamata ki sani ni mai son ki ne na haƙiƙa, kuma ni mai ƙaunar ki ne. Ba zan taɓa cutar da ke ba, kuma zan riƙe ki tsakanina da Allah. Zan baki kulawa ta musamman. In ko wani ne yake zuga ki, to wallahi ko kafara babu, ba son ki yake yi ba, yaudarar ki zai yi. Ki fita batunsa kawai, wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki. Na katse shi cike da masifa, domin na fuskanci idan na bi shi ta lalama ba zai yi min abin da nake so ba. Na ce, kai malam dakata, duk ka wani dame ni da maganan so, to sannu sarkin soyayya, kai fa kafi kowa iya so kenan ko? To malam na gaya maka bana son ka, kuma bana ƙaunar ka, ba zan iya zaman aure da kai ba. Kai bari ma in gaya maka, wallahi ba zan aure ka ba, kuma idan ka ce sai ka aure ni, to sai dai a kai maka gawana, amma ba ni ba. Na faɗa maka bana son ka, ko ana soyayya dole ne? Na ce maka bana yi, bana yi, da dai na so ka, amma yanzu wallahi tsakanina da Allah bana son ka, bana ƙaunar ka, ban jin ko da ɗigon soyayyarka guda ɗaya a cikin zuciyata. Gara ma in za ka je ka karɓi kayanka, ka je ka karɓa. Idan kuma ba haka ba, to wallahi. Yayi saurin katse ta, idanuwansa sun yi jajawur, yana kallanta da su, ya ce, ke wallahi da a ce ni ba cikakken masoyinki ba ne a daidai wannan lokacin, ban ga abin da zai hana in gaura miki mari ba akan irin wannan zantuntukan da kike min. Sai na ga wanda ya tsaya miki, amma kin ci sa'a, ina matuƙar son ki a cikin zuciyana. Wani abu ya tokari zuciyarsa har ko ya ɗaga hannun zai mare ta, ko me ya tuna sai ya mai da hannunsa. Ya ci gaba da nuna ta da ɗan yatsa yana faɗin, ki hankali da kanki Kalisat. Na faɗa miki idan kika ci gaba da furta min irin wannan kalaman, za ki ga abin da zan miki a nan gurin. Kalisat, Ni kike faɗa ma irin wannan munanan kalaman ko? Na ja tsaki na miƙe zan tafi. Ta ci gaba da yi masa wani irin kallo na wulaƙanci da rainin hankali. Ta ce da shi, iyakan abin da zan faɗa maka kenan, ka je ka amsa kayanka, in ba haka ba wallahi kai ka jiyo. Ya saurin kamo hannunta ya ce, no Khalisat, kar ki tafi, yanzu ya kike so a yi? Da sauri na dawo na ce, yauwa yayana, dama na san za ka taimake ni akan irin wannan halin da nake ciki. Shi ya sa ma na nemi wurin sirri da za mu zauna mai magana da kai na fahimta. Zuwa za ka yi ka gaya ma Abba, ka ce da shi ka fasa aure na, shi kenan. Na san Abba ba zai maka auren dole ba, kuma babu wanda zai takura maka akan cewar sai ka so ni. Zuciyarsa ta ci gaba da bugawa, wani abu ya tokare masa ƙirjinsa, wani irin duhu yake gani. Ganin bashi cikin hayyacinsa ya sa ta buga tebur ɗin da ke gabansu da ƙarfi. Sannan ya dawo cikin hayyacinsa, ta ji gaba da magana. Dama abin da ya sa na ce mu haɗu da kai kenan, don in gaya maka ka je ka karɓi kayanka, domin ba zan aure ka ba. Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Wata tsawa da ya daka sai da na firgita. Hankalin mutanen da suke wurin ya fara dawowa gunmu, idanuwa ca a kanmu. Sa'an nan ya kalle ni ya ce, ya ishe ki haka Kalisa, wai ma kin san me kike faɗi kuwa? Abdul ne fa kike faɗawa irin wannan maganganun. Ko kin manta da ni ne? To in kin manta bari in tuna miki. In ma baki cikin hayyacinki ne, to ya kamata ki dawo cikin hayyacinki. In kuma kin fara shaye-shaye ne, sai ki faɗa mana mu sani. Ni Nazim ba zan je in samu Abba in ce mishi na fasa aurenki ba, sai dai ke da kika cika cikakkiyar mara kunya, sai ki je ki faɗa masa, kin ji ko? Marar kunya, marar tsoron Allah, sai da biki ya matso sannan za ki kama mutane zancen banza ki ce wani kin fasa. Mayaudariya, maciyar amana. Bayan na mallaka miki zuciyana, sa'an nan za ki wulaƙanta ni. Ya murza hannayensa sau uku, gara ma ki dawo cikin hayyacinki. Da ƙarfi yake magana. Ta yi matuƙar tsorata da kalaman da yake faɗa mata, cike da tunanin babu sauƙi ta ɓangarensa, kuma ba za ta samu mafitan da take nema ta ɓangarensa ba. To ta yaya za ta ɓullo masa? Ta ce, wayyo Allah, ni kam na shiga uku. Allah ka kawo min ɗauki. Ya Allah ka ɗauki raina in huta, in huta da wannan tashin hankalin da nake ciki. Zuciyarsa ya ci gaba da tafarfasa, ya buɗe bakinsa yana shirin yin magana. Wani mulmulallen abu ya tokara ƙirjinsa da kuma ƙahon zuciyarsa. Ya kwashi wayoyinsa da ya zuba akan tebur ɗin, da gudu ya fita ya faɗa motarsa, ya figi motar. Hankalin mutane ya ƙara dawowa kansu, amma bata kula ba, shi ma bai kula ba, ya fita da ƙarfinsa. Ni kam na ƙara miƙewa a tsorace har ya ɓace ina kallon hanyar da ya bi. Na saka wani irin kuka mai ƙaran gaske, ina faɗin, ya Allah ka ɗauki raina in huta da wannan bala'in. Ni kam ba zan iya buɗe baki in furta ba na son Nazim ba, don sai an kusan kashe ni a cikin gidanmu, musamman ma idan suka ji wanda nake son in aura. Na yi kuka na maishi, kukan ya saka min ciwon kai mai tsananin gaske. Na ɗauki lokaci ina kuka na, mutane sai kallo na suke yi. Da na tuna Umar sai na ƙara jin jijiyoyin jikina sun mutu don tsananin sansa da nake yi. Da kam ina son ya Nazim, amma yanzu kwata-kwata ba na son sa. Kai, ko sunansa na ji an kira sai in ji raina ya ɓaci. Amma Umar kam da sansa nake kwana, da sansa nake tashi, kullum son shi ƙaruwa yake min a cikin zuciyata. Na rasa yadda aka yi son Umar ya shafe son da nake wa ya Nazim a lokaci ɗaya. Allah gani gare ka, ina son Umar matsanancin soyayya. Kai a yanzu tunanin da nake yi ma zan iya rabuwa da kowa a kansa. Idan aka matsa min ma gaskiya ina ganin zan iya gudu daga gidanmu, mu je can wani ya ɗaura mana aure. In kuma fushi kawai za su yi da ni, ai fushin mom da dad da ya Bilal da Hashim duk ba wani abu ba ne a gurina. Idan dai zan auri Umar, komai zai iya zuwa min da sauƙi. Na ƙara durƙusar da kaina akan tebur ɗin, sai da na kuka na maishi, na miƙe ina rangaji na shiga mota na. Ina isa gida aka yi kiran sallan mangariba, kai tsaye ɗakina na nufa, na cire kayana, na shiga ban ɗaki na yi wanka, sa'an nan na ɗauro alwala na fito, na tada sallah, na roƙi Allah ya bani Umar a matsayin miji, domin na san idan ban aure shi ba komai zai iya faruwa da ni. Zainab ta yi sallama ta shigo, ta ce, anti, dad ya ce in kira ki, ki zo mu ci abinci. Na ce to, ki ce da shi gani nan zuwa. Ta ce to, ta fita. Na miƙe na bi bayanta. Dad ya kama hannuna yana faɗin, ummina, na dawo aka ce mun baki nan, kin fita kin tafi gidan ƙawarki.
Kin san ni bana son tarkacen ƙawaye fa, domin yanzu ƙawaye ba kirki gare su ba. Idan ka ba yarinyan ka tarbiyya, wasu daga cikinsu su suke gurɓata tarbiyya. Ki kula da kanki, kin ji? Ki kiyaye. Momi ta ce, "Ummi, lafiya? Naga idanuwanki sun yi jajawur kamar kin yi kuka." Na saurin kallonta na ce, "Babu komai Momi, ina cikin tuƙi wani ƙwaro ya shige min ido, shine na dinga murzawa sai idon ya ja." Momi ta kalle ni cike da rashin yarda da abin da na faɗa mata, amma bata ce komai ba. Dad ya ce, "Sannu, Allah ya sawwaƙe, amma baya miki zafi ko? In yana miki zafi ki gaya min in kira likita ya zo ya duba ki." Na ce da shi, "A'a, baya min zafi Dad." Suka yi ta yi min sannu, muka hau cin abinci, amma ban da ni, ni kam tsakura kawai na yi na ijiye. Hankalina yana gun tunanin yadda za a yi a raba ni da wannan ƙaddararren auren, amma ban samu mafita ba. Babu wanda ya kula ni, kowa sai cin abincinsa kawai yake yi. Aka gama cin abinci, aka baje a falo ana ta hira. Na samu na sulale na dawo ɗakina na ƙara kwantawa. Na ɗauki wayata na buga lambar Umar ɗaya, biyu ya ɗauka. Muryarsa ta daki dodon kunnena. Na yi ajiyan zuciya mai ƙarfin gaske har sai da ya tambaye ni, "Lafiya?" Na ce masa, "Ina fa lafiya Honi, har yanzu ban samu mafita ba. Gashi kai kuma ka yi fushi da ni, ka ki ɗaukar wayata, ka bar ni cikin tashin hankali. Don Allah Honi, komai na maka ka daina ƙin ɗaukan wayata. Wallahi in ban ji muryarka ba ina shiga cikin mawuyacin hali. Ka ji ko Honi?" Na faɗa kamar zan yi kuka. Ya ce, "To Khalisat, ya kike so in yi? Kin san ba ni da wata hanyar da zan bi ta wurina. Ke ce kike da hanyoyin da za ki iya mallaka ta, amma kin ki ɗaukan wani mataki. Ina ganin tun da babu hanyar da za mu iya yin aure, gara kawai in haƙura da ke." Na yi shiru, na miƙe cikin damuwa na ce, "Haba Umar, haƙura fa ka ce, anya ka san abin da nake ciki kuwa? Dama za ka iya rabuwa da ni?" Cikin fusata na faɗan masa haka. Ya ce, "To ya kike son in yi? Kin san ta wurina kamar yadda nake faɗa miki babu mafita, amma ke kin tsaya kina wani tsoro, kuma na sha gaya miki cewar matsoraci baya zama gwani. Kin kasa aikata komai sai wahalar da mutane kawai kike yi. Don kin ga ina matuƙar son ki ko? Shi yasa kike wahalar da ni." Ya ja tsaki ya kashe wayarsa ya ije. Hankalina ya yi matuƙar tashi sosai, haka na ƙara saka wani kukan. Da gudu na faɗa ban ɗaki, kar a jiyo sautin kukana, na rufe ƙofa, sa'an nan na toshe bakina. Na jingina da bango, na yi kukana maishi. Wayyo Allah na, na shiga uku. Na lalace, ya Allah ka kawo min sauƙi a cikin wannan rayuwar da nake ciki. Rayuwa ta yi min ƙunci, ƙunci ya mamaye dukkanin zuciyata. Yadda nake son Umar, in ya ce ya haƙura da ni, ina zan sa kaina, ta ina zan fara? Gashi idan ya fushi da ni, ina shan matuƙar wahala kafin in shawo kansa. Idan ya fushi yana da wahalar lallashi, baƙar zuciya ke da shi kamar mara addini. Haka yake shi, bana ƙaunar wani saɓani ya shiga tsakanina da shi, tsabar tsoronsa da ya cika min zuciyata. Na dawo kan gadona na kwanta, na dinga tunanin samun mafita, amma ina, na kasa samun wata mafita. Can na ce, to ina ganin hanya ɗaya ce za mu iya samun mafita, amma ita kuma hanyar shi baya son ta. Ko da na masa magana sai ya ce a'a, shi bai yadda mu gudu ba. Nakan ce masa mu gudu, mu bar garin, mu je mu samu wani malami ya ɗaura mana aure, amma sai ya ce da ni ina, shi bai yarda ba. A cewarsa auren da babu albarkan iyaye baya albarka. Hujjan da yake bani kawai kenan. Ya ta kawo min wasu hujjoji wanda ni gani nake yi ba wasu matsala ba ne. An ce barci ɓarawo ne, amma a wannan karan ya kasa sace ni, domin kwana na yi ido na biyu babu barci, sai tunani kawai nake yi, in saƙa wannan in kwance wannan. Ana haka na ji kiran sallan asuba. Na yanke shawarar zan tunkari Dad in faɗa masa na fasa auren ya Nazim, na kuma kawo masa Umar a matsayin wanda zan aura. Na miƙe na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala, na yi sallah tare da yin addu'o'in Allah ya mallaka min Umar. Sannan na ɗauki Alƙur'ani ina ta karantawa da zazzaƙan muryata. Ban daɗe ba barci ya awon gaba da ni, sai wuraren ƙarfe 8:30 na farka. Na miƙe da salatin Annabi, na nufi bayi na yi wanka, na ɗauko doguwar riga kawai wanda ba ta da wani kwalliya a jikinta marar nauyi, na zura a jikina, na shafa mai, na ɗauki wayata na fito. Duk an hallara a kan tebur don yin karin kumallo, kowa ya zuba min ido ganin yadda na rame lokaci guda, ga idanuwana sun yi suɓu-suɓu kuma sun yi jajir. Ganin kallon da suke min yayi yawa, Dad ya fara magana ya ce, "Ummi, lafiya? Kin ga koyar da kika rame tsakankanin kwanakin nan? Ga idanuwanki sun yi jajawur, alaman baki bacci ba. Wai me ke faruwa ne? Anya kina da lafiya kuwa?" Na daure na kalle shi da rinannun idanuwa na. Kowa ya zuba min ido yana kallo na ya ji me zan faɗa musu. Na shiru, ƙirjina yana bugawa. Na san ko na faɗa musu babu wanda zai yarda da abin da na faɗa, amma kowa ya tsira min ido, wurin ya ɗauki shiru. Ya Bilal ya buga min tsawa ya ce da ni, "Baki ji ana miki magana ba ne? Kin tsaya kin yi banza da mutane, sai kallon mu kawai kike yi kamar wata mara gaskiya." Dad ya ce, "A'a Bilal, ka bi ta a hankali." Sannan ya fara lallashi na yana tambaya na lafiya. Ganin yana lallashi na yasa kowa ya mai da hankalinsa akan abincin da yake ci. Suna faɗin, "To menene na lallashinta? Sai ka ce wata ƙaramar yarinya, in abin ya dame ta ai za ta faɗi." Na ce ma Dad, ni ma ban san me ke damuna ba, haka kawai kwanan nan sai in dinga jin jikina babu daɗi. Dad ya ce, "Asha, Allah ya sauwaƙe. Sannu Ummi, bari mu gama cin abinci sai in kira likita ya duba ki a ga me ke damun ki. Ummi na, ki daure ki ci abinci kin ji?" Na gyaɗa masa kai, na ɗauki cokali ina cin abincin. Kowa sai wani kallo na yake yi yana ta harare-harare cikin rashin yadda da abin da na faɗa, musamman ma dai Momi da ta fahimci akwai abin da ke damuna, amma ta sa ido sosai daga koma menene nake ta nuku-nuku da shi. Idan ta yi wari ai na fito in faɗi kowa ma ya sani. Ya Bilal ya buga tsaki ya ci gaba da cin abincinsa domin shi na fara bashi haushi. Hashim ya gyara zaman shi ya ijiye cokalin da ke hannunsa ya kalle ni ya ce, "Kalisa, idan ma akan rabuwa da mu ne ya sa hankalinki yake tashi, to ki kwantar da hankalinki, kada ki damu. Nazim yayanki ne kuma na san halinsa, mutumin kirki ne, zai kuma kula da ke kamar yadda muke kula da ke, kuma mai ƙaunar ki ne, gashi da riƙon addini, mutumin kirki ne, kar ki damu kin ji ko? Ki mai da auren da zaki yi a matsayin addini ne, ki ɗauka kuma tamkar kina hannunmu ne, ki kwantar da hankalinki, shi aure ibada ne, kowa da haka ya fara. Kin ji ummin Daɗi?" Sannan shi ma ya Hashim ya fara yi min faɗa domin ya fuskanci akwai abin da yake damuna, ya kuma san mun samu matsala da ya Nazim, duk da dai ya Nazim ɗin bai ce masa komai ba domin shi yana da zurfin ciki. Yau ma da suka yi waya ya faɗa masa cewar ba zai samu daman zuwa wurin aiki ba domin baya da lafiya. Shi yasa ya faɗa mata haka don ya fuskanci akwai wani babban al'amari a tsakaninsu. Dad ya yi dariya ya ce, "Haba Hashim, ya kake wannan maganan kamar baka san soyayya ba ne? Ka san ummina tana son ya Nazim ɗinta, ko kunya na ba a ji, a gabana ake soyayya a waya, kuma haka nan sai ta zauna tana bani labarin ya Nazim ɗinta. Kar ka samu damuwa, ba wannan ba ne matsalanta. Ai gani nake ummina kamar mata ƙosa mu kai ta ɗakin yayanta." Sa'an nan ya juya ya kalli Momi ya ce, "Momi, ni ma ina son in miki kayan lefe, zan shirya in tafi kasuwa, zan haɗo miki, ki rubuta min list ɗin abubuwan da kike buƙata." Nan suka kwashe da dariya. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna, mai kula da shirin Abba Ibrahim, jami'in da ya ɗaukan mana shirin Mas'ud Lawal Bi Karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.